أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآل محمد. سورة زلزال، إذا زلزلت الأرض زلزالها. سورة girgiza. Girgiza wani abu ne wanda yake Allah yake halitta shi, yake samar da shi a wannan duniya da kuma duniyar barzahu domin wasu hadafofi. A wannan duniyar, a bisa ɗabi'ar wannan duniyar, ya yi ta da tawaya, kamar yadda ya jikin mutum da tawaya yana yi rashin lafiya, haka yi wannan duniya tana yi rashin lafiya. Ɗaya daga cikin rauninta shine ta yi girgiza yayin da wannan iska mai gas take ƙoƙarin ta fito bayan ya taru mai zafi daga ƙarƙashin ƙasa, yake haifar da tsatsagewar ƙasa da ƙara, sai abin da yake saitin wajen ya girgiza, sai a ci an girgiza ƙasa. Girgizar ƙasa tana iya bisa ɗabi'a da rashin lafiya, tana iya kuma bisa ladabtarwa da Allah yake jarraba bayi da ita, ko kuma bisa ladabtarwa da yake wa bayi da suke sabo. So da haka nan za mu ga ta kasu kashe biyu kenan. Ta farko ta jarrabawa, wacce bisa ɗabi'a take faruwa, kuma ba ma'ana ba bambanci, Ubangiji yana saukar da ita ga muminai da wanda ba muminai ba, domin wannan ya shafi ɗabi'ar wuri ne, kamar rashin lafiya ne. Mumini yana rashin lafiya, wanda ba mumini ba yana rashin lafiya, haka ma girgiza ƙasa take samun nahiyoyi. Amma akwai wacce take ta ukuba ce sakamakon sabo da jafa'i da yi aure, kamar yadda aka yi wa wasu al'ummu da suka gabata tsawa da iska da ruwa da sauransu. Wannan wani abu ne wanda yake don halakarwa, ba abu ne wanda yake jarrabawa ba kawai. To wannan girgiza kenan. Amma girgiza ƙasa da take faruwa a duniyar barza ba irin wannan girgizar ba ce. Wato fesga ce ta fitowar mutane daga cikin ƙasa bayan asalin asasin abin da Allah yake so ya tofo da jikinsu ta cikinsa ya kafu, sai su furfuto daga cikin ƙarƙashin ƙasa kamar ƙwari, kamar fari, suna masu yaɗuwa. Yawa za a gansu kalfarash al-mabthus al-manshur, wanda yake ya yadu a cikin iska, suna yawo ko'ina, wasu gabas, wasu yamma, wasu kudu, wasu arewa. To idan aka samu girgiza irin wannan, mutane za su furfuto su watsu a cikin ƙasa. Wannan ƙasa ɗin da take ba ta da tudu, ba ta da kwari, flat ce, kuma ƙasa ce wacce ita ce abin taka, kuma ita ce abincinsu a wannan lokaci, ita ce kuma ruwan shansu, ita ce komai. Kuma Allah ne kawai ya san iyakacin shekarun da za su yi a kanta kafin a gama hisabi. To wannan ƙasa ɗin za a tashe su a cikinta, kuma mutum zai tambaya menene ya samu ƙasa. A lokacin ne ƙasa za ta yi magana da shi. Wannan saboda dokokin da suke gudana a waccan rana sun saba da wannan dokoki da suke gudana a wannan rana. Wahayi kala-kala ne kamar yadda muka sani, wahayi iri-iri ne kamar yadda muka sani. Akwai wahayin da yake na annabta da wanda ake wa annabawa, wannan daban yake. Za mu ga an yi annabi Adam zuwa manzon rahama irin wannan wahayi. Akwai wahayin da yake ba na annabta ba ne, Allah ne yake ba mutum saƙo. Wannan har alkiyama ta tashi wannan wahayin ba zai yanke ba, tunda ba wahayi ne na annabta ba. Shi ne shi yasa wani lokacin istilahi akan ce mishi ilhama, ba a ce mishi wahayi. Da an kira shi wahayi, akwai mutane da suke jahilci ya cika musu ƙwaƙwalwa da kankuncin tunani, da an ce wahayi sai su ɗauka wahayi na annabta. Shi yasa ma za ga cikin sauƙi sai ka ce mishi ilhama, shikenan. Amma ba haka ba, sunan shi wahayi. Duk wani sako tsakanin Ubangiji da duniya sunan shi wahayi. Shin na annabta ne ko ba na annabta ba?
Akwai yana da ma'anoni daban-daban. Yanzu misali, Ubangiji da ya wahayi ga kudan zuma, mai kenan? Wa wahaina ila nakhli, muka yi wahayi zuwa ga kudan zuma. Wannan wahayin annabta ake nufi ina? To wa auhayna ila ummi Musa, babar annan Musa an yi mata wahayi, wahayin mai annabta. Amma yanzu ka ce an yi wa shi yasa idan an ce an yi wa waliyai wasiyan manzon Allah guda 12 wahayi, ba na ilhama ba, wahayi na annabta ba, wanda yake daga cikin mabiya ahlul, daga cikin shari'a ahlul da yake da'awar akwai annabi bayan manzon rahama, babu shi. Wahayi ya yanki na annabta, amma wahayi na ilhama yana nan, wanda Allah zai musu ilhama kuma ya ba su sako, amma ba sako na annabta ba, sako ne na tafsirin wahayin da ya aiko annabi da shi. Shikenan sai kimsa musu wannan ilimi. Kana iya cewa da Hausa kimsa musu ilimi, saboda in kai amfani da kalmar wahayi sai wani ya ɗauka kamar an ba su annabta, wal iyazu billah. Alhali sun tafi akan duk wanda ya ba su annabta ma kafiri ne, ba ma musulmi ba ne. To annabta, wahayi wato ma'ana kimsawa a cikin rai, kimsawa na ilimi, kuma daidai gwargwadon kimar mutum, daidai gwargwadon ƙarfin wahayin da Allah zai masa. Kowane mutum Allah ne masa wahayi, ma'ana Allah yana kimsa masa wani abu a ransa, shikenan. Amma daidai ne, hujja ne? Abinda aka kimsa maka ba hujja ba ne, dole sai ka zo da shi bisa shari'a, saboda baka sani ba shin wannan wahayin daga Allah ne ko daga shaidan. Inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim lijadilukum, shaytanu suna wahayi ga masoyansu, ga mabiyansu, domin su jayayya da ku. Mana suna kimsa musu a ransu, ku ce musu kaza, ku ce musu kaza. To kowane mutum Allah ya nemi shi wahayi, ba kawai wayannan bayan Allah ba. Na'am, bambancin shine wahayin da ake musu kar baya da kuskure, daga Allah ne tabbas. Amma wahayin da ake mana yana iya zuwa daga Allah, yana iya zuwa daga shaidan. Shi yasa wahayin annabta dole kowa ya bi shi. Wahayin wal auliya'ullah, su auliya'ullah wasiyan manzon Allah guda 12 muke nufi a nan, su kadai ne suke da wannan hususiyya, suka keɓanta da wannan abu. Su ma wahayin da ake musu ilhama kenan, ma'ana da muke nufi, duk da mun ce za mu ta amfani da kalmar wahayi don a gane, saboda wasu abubuwan da an ce kalmar wahayi sai su ɗauka annabta. To wahayin da ake musu shi kar yake shi ma. Manzon Allah ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'i ar-rashidi al-mahdi. Kuma ya faɗi cewa halifofin nan nasa 12 ne, na farkon su Ali, na ƙarshen su Mahdi, su 12 ne. Su kaɗai suke da haƙƙi su ce duk abin da suka faɗa da Allah ya kimsa musu daidai ne, kuma duk abin da suka faɗa haka manzon Allah yake nufi, haka Qur'ani yake nufi. Wannan shine wahayi. Amma mu zai iya shi dan yi mana wahayi, zai iya wa Ubangiji mana wahayi, ba mu san daga ina aka yi mana ba. So da haka dole ne sai dai mu bi wahayin da aka yi wa waliyan Allah guda 12 ɗin nan, wato ma'ana ilhamar da aka yi musu, mu bi kuma wahayin annabta na manzon Allah wanda yake shine annabin ƙarshe. A nan za mu ga Allah zai wa ƙasa wahayi ta magana, ma'ana zai bata umarni. Sai sa muka ce kalmar wahayi tana da ma'ana daban-daban. Idan aka ce Allah ya ba ƙasa wahayi, ma'ana ya bata umarni. Idan aka ce Allah ya yi wa kuɗin zuma wahayi, ma'ana ya halicce shi akan haka, akan haka ya halicce shi ne wahayi. Wahayi ne takaini, ba wahayi ba ne tashri'i. Yau a gane bambanci. Kamar wahayin da ake mana duk yawanci za mu ga wahayi ne wanda yake ilhami, ba takwini ba, ba tashri'i ba. Manzon Allah da wasiyansa 12 su ne kawai suke da wahayi tashri'i. Shi annabi sallallahu alaihi wa alihi nasa na annabta na tashri'i, su kuma nasu na walitaka, na bayanin shari'ar da manzon Allah ya zo da ita, shine bambanci. To a lokacin ƙasa za ta yi magana da mutum, wannan a duniya za ta canja, yanayi zai canja, komai zai zama yana da hankali, komai daman komai yana da hankalinsa. Amma abin da zai faru shine a lokacin za a ba shi izinin magana. Dutse da dabbobi kowanne yana da nasa mustawa na tunani. To a wannan rana za a ba su damar magana, hatta da fatar mutum da hannayensa da idonsa da komai. Idan aka yi wannan girgiza, girgiza ce da aka yi saɓani. Shin girgiza ce da mutane za su tafi zuwa filin hisabi, ko ko girgiza ce da mutane za su tafi zuwa aljanna? A zahirin Kur'ani yana nuna mana girgiza ce da za a yi domin mutane su tafi zuwa wajen hisabi, duk da wasu malamai suna kawowa a cikin cewa girgiza ce da za a yi da mutane za su tafi wajen mai aljanna. Ala ayi halin, liyura a'malahum tana nufin dan su ga ayyukansu, ma'ana da a yi musu hisabi Ko kuma don su ga ayyukansu a cikin aljanna da wuta. Wannan shine sabanin da aka samu, amma zahiri yana nuna cewa za a fito da su domin mai hisabi ne. Shi yasa ce za zulzatul ardu zilzalaha, idan ƙasa ta girgiza girgizawarta. Zilzal shine girgiza. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ƙasa ta fitar da abubuwan da suke cikinta, shine athqal, nauyi, abubuwan da suke cikinta na daga nauye-nauye, na daga kayayyaki, na daga mutane. Athqal wata ruwaya tana cewa mutane ake nufi. Wa qala al insanu, insan shine mutum. Qala ya ce, al insanu ya ce, ma menene laha ya same ta, me yake ga ƙasa? Wasu ruwaya sun ce sai na Ali, wata ruwaya ta zo cewa sai na Ali shine zai tambaye ta cewa ƙasa me ya same ki, domin ta bayani mutane su fahimci me ake ciki, saboda mutane sun tashi a ruɗe, ba su san inda za su ba, san gabas da yamma ko da arewa ba, ba san me ke faruwa ba, a cikin firgici. Wala Allah tunda haihuwa ce ta uku ko ta uku kenan da wata ma'ana, ko an sorry, ta uku kenan za ta kasance, saboda fitowa zuwa wannan duniya haihuwa ta ɗaya, fita daga wannan duniya zuwa barza haihuwa ta biyu, fita daga barza zuwa wannan ƙasa ta hisabi fita haihuwa ta uku kenan za a yi mutum. Mutum wani zai iya firgica ta yadda zai lalata, zai manta abin da ya a wannan duniya da kuma abin da ya same shi a barza saboda firgici. A lokacin ne sai insan ya ce me ya same ta, wato kowane mutum zai tambaye ta me ya same ki ƙasa. Alayyalin wasu ruwaya ta ce sai na Ali, aminci Allah tabbata gare shi, shine insan, cewa zai tambaye ƙasa me ya same ta domin mutane ta yi bayani sai mutane su gane abin da suke ciki. To shine yawma izin tuhaddithu akhbaraha, shine za ta ba da labarin duk abin da ya faru. Wane ni ce wance, ni ce ƙasa, ni ce, kuma kowane mutum zai ji bayaninta kuma zai ji abin da ya shafe shi. Za ta faɗi ayyukan da kowane mutum ya a wannan rana. Abin da ya sa ƙasa za ta ba su labarin abin da suka yi a wannan rana saboda me? Su tuna. A wannan duniya ɗin Allah ya yi mutum a duniyar barza na nuzuli, wato da muke cewa alamar zar a ilmul kalam. Amma da muka zo nan duniya mun manta. Da Ubangiji ya so da sai tuna mana, ya mana bayanin cewa ga abin da muke a duniyar zar. Shi yasa wasu abubuwan da suke shafan ma'anan tun duniyar zar suka same mu gaskiya. Kamar yadda muka tawa da amsa, wani zai ce don me yasa aka haife shi dan zina? Sai mu ce a duniyar zar kayi laifuffukan da a wannan duniyar baka cancanta ba a haife ka da haihuwa ta shari'a sai ta zina, wato haihuwa da bata dace ba. Amma a wannan duniyar zaka iya canja ka yi ayyuka na gari, wannan mai zai yi ya yi ayyuka na gari ya samu kuma aljanna mai daraja a lahira. Saboda haka ba shi da matsala a wannan abin. Amma wancan laifin da a wancan duniya kafin wannan duniyar Allah ya sanya masa hukunce hukunce, a haife shi ba bisa hanyar shari'a ba, kuma ya haramta mishi limancin al'umma da jagorantar ta irin wannan. To bi anna rabbaka awhala, za ta yi Ubangiji ya mata wahayi. Mun gani wahayi, Allah ya yi wa ƙasa wahayi. A gani akwai wasu makiya mazhabin Ahlul Bait masu tsananin gaba da gidan manzon Allah. Su da aka ce Jibril ya ne wa Sayyida Zahra, amincin Allah tabbata gare ta, wahayi. Ma'ana Jibril ba dole ba ne ya zama Jibril inda yake zo manzon Allah. Duk mala'ika da zai gaya ma mutum wani abu ya ilhama sunan shi Jibril. Kowane mutum yana da Jibril ɗinsa, sai dai Jibril ɗin da ke kawo wahayin annabta yake banta da annaba. Wasu suna ganin kowane mala'ika yana da Jibril ɗinsa, wasu suna ganin Jibril guda ɗaya ne. Wato kowane annabi yana Jibril ɗinsa, wasu suna ganin a Jibril guda ɗaya ne tal shine yake zo kowane annabi, shi wannan Jibril ɗin shine ya zo Adam shine. Amma Jibril ɗin da zai zo maka kai, ma'ana mala'ikan da zai zo maka kai, ko an kira shi Jibril, ba wancan Jibril ɗin ba ne mai annabta, mai zuwa da annabta. Jibril ne wanda yake mai walitaka, wanda yake zuwa da bayani na ilhama. Saboda Allah ne mana ilhama amma ta hannun mala'iku. Duk wannan ilhamar da ake kimsa mana mu sani da wasitan mala'iku. Allah yana sanya waje Allah li kulli shay'in sababa. To za ta ba da labari, za ta ce Allah ya mata wahayi, Allah ne min wahayi. Ya gani kasa ma an mata wahayi, ban tana sai da Zahra, aminci Allah tabbata gare ta. Akan me Allah ba zai sanya wani mala'ika ya mata ilhama ba na abin da zai faru ga 'ya'yanta da zuriyarta? Shikenan sai zamanto an ta da jijiyar waya. Ga kasa an yi mata, amma sai da Zahra da an yi mata wahayi. Wannan muka ce ba wahayi na annabta ba, ilhama ake nufi. Kalmar wahayi tana da faɗi sosai. Fa yawma izin, a wannan rana, yasdurun nasu, mutane za su zo ashtatan, a ɗaiɗaice, a wawware, a warwatse, Jama'a jama'a, gungu gungu, liyarau, domin su ga, a amalahum, ayyukansu. Faman ya amal, wanda ya aiki, mithqala zarratin, gwargwadon ƙwayar zarra, khairan, na alheri, ya rahu, zai gan shi. Wa mai ya amal, wanda ya aiki, mithqala, gwargwadon zarratin, ƙwayar zarra, sharri, na sharri, ya rahu, shi ma zai ga sakamakon aikinsa. Akwai manganu masu yawa sosai da suke kewaye da wannan sura, sai dai lokaci ba zai ban mu ci gaba. Kuma muhimmi shine mu tarjama ma'anoninta, sai mana haƙuri da akwai matsaloli masu yawan gaske da suke kewaye da ita. Sai lokacin da Allah ya kai mu lokacin za mu tsaya yin tafsiri, domin yanzu muna tarjamar kalmomi ne kamar yadda muka ce, ba tafsiri da faɗaɗawa ba, sai dai don a fahimci wani abu daga cikin abin da ayat ta kunsa ne kawai, sura ta kunsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.